Wannan shine list ko kuma in ce jerin na wayoyin da za su ɗauka iOS 27 ɗinnan da kamfanin Apple za su saki a kwanan nan. Idan ka ji babu wayarka a list ɗin na farko ko kuma list ɗin na biyu, to banda wayarka. Amma dai kan cika gwada surutu, bari in karanta muku ku ji da kunnuwanku. A ɓangaren iPhone 17 akwai 17e, akwai 17, akwai 17 Pro, 17 Pro Max, sai kuma iPhone 8, ita ma tana daga cikin su. Sai iPhone 16 akwai 16e, akwai 16 normal, 16 Plus, 16 Pro, akwai 16 Pro Max ita ma. A ɓangaren 15 akwai 15, akwai 15 Plus, akwai 15 Pro, akwai 15 Pro Max. Ta wannan ɓangaren kenan daga 15 zuwa 17. Sai kuma ta nan ɓangaren 14 akwai iPhone 14, akwai iPhone 14 Plus, akwai iPhone 14 Pro, akwai iPhone 14 Pro Max, akwai iPhone 13, 13 mini, 13 Pro, 13 Pro Max, akwai iPhone 12, akwai iPhone 12 mini, akwai iPhone 12 Pro, akwai iPhone 12 Pro Max, akwai iPhone SE amma third generation, banda sauran second da kuma first generation. Idan ka ji babu wayarka a cikin wannan list ɗin da yake na farko ko kuma list na biyu, to wayarka ba za ta ɗauka wannan iOS 27 ɗin ba. Saboda haka ka shirya, idan kana da wani kuɗi ka je kai swapping nashi zuwa iPhone SE third generation zuwa har iPhone 17 Pro Max, what you can afford. Sannan ka faɗa mana wanne ne wayarka daga cikin jerin nan, shin da kai za a tafi wannan update ko kuma ban da kai? iPhone 11 muna ƙara tunatar da ku, kun ga babu ku a cikin nan, kun ga daga ƙasa nan ma kun ga babu. So saboda haka ku kwana cikin shiri, banda ku, kada ku zo ku ƙara tambayar mu har da ku, banda iPhone 11 zuwa ƙasa gaba ɗaya su sun dakata. Ku faɗa mana me ra'ayinku a comment. Allah subhanahu wataala ya samu dace.